Amma shi Annabi Muhammad shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, mutum da dabba da aljan, cusa musu la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Shekararsa 23, shekara 13 a Maka, 10 a Madina, shikenan. Wancan shekara 40 yana gwarzo, mai amana, mai alkawari, mai gaskiya, ba ta cikin annabtar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Shi sa ba a taɓa tallata Allah a duniya ya karɓi abun annaba sai a zamanin Annabi Muhammad. To ai ka kallaci annabawan nan 310, kowanne ya gwagwarmaya sa, amma Allah ya mutane sai su ki. Amma shi annabi da saboda zalaka da Allah ya bashi, aka bashi harshe da iya kira, kuma Allah ya sassa shi a waje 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 da yawa. Saboda shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, Allah ya masa wata irin baiwa, ya masa wata irin mazaya wacce har yanzu waye zai ce ya gano daraja annabi? Ko akwai shi? Sai dai ka faɗa abin da za ka faɗa kawai, ka ƙyale shi, baka isa. To ya gagari annaba, ya kure su, ya gagari manzanni, ya kure su, ya gagari mala'iku, ya kure su. Wani farar hula ne zai iya gano girman annabi? Ko akwai shi? Sai dai ka faɗi gwargwado iya inda ka sani. Da Allah ya tashi dan ya nuna Annabi Muhammad shine musulunci, shine addini, shine imani. Shi wannan Allah ya tara masa, kai ne imani, kai ne addini, kai ne musulunci. Da annabawan da Allah ya musu wannan tambarin sai shi. Allah da itashi a khaliqu zarra, sai wata gwaninta guda ɗaya dan ka san shi annabi ba yau fati ba. To baka isa ka bauta wa Allah a fili ko a ɓoye sai ka faɗi sunan Annabi Muhammad. Duk da kai da ibada, wallahi ba za ta karɓo sai annabi ya shiga, sannan ibada ta karɓo. Allah da ya tashi a khaliqu zarra, in an ce wannan lokacin, lokacin da Allah bai ƙirƙiri sakan ba, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. Shi wannan lokacin Allah ya ƙirƙiro ruhi na annabawa 124,000, jikin annabawa ma babu. Allah sai ya saki ruhi suna ta yawo a nan. Kasan ruhi Allah ya fara fitowa kafin jikunanmu, suka yi ta yawo a gun. Allah ya kirkiro arwahu na manzanni 312 banda ruhin Annabi Muhammad. Isa ke su a nan gun suna ta yawo. An ce a hijabul izzat, wa'incan kuma a hijabul majali. Allah ya kirkiro arwahu tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa. Allah duk ya tattara ya fitar da mu da abin da za mu. Allah ya ajiye su a hijabun samdaniya. Allah subhanahu wataala sai ya kirkiro arwahun mala'iku tun da kan ifritu har zuwa ƙarshen ai aljani, har zuwa ƙarshen aljan da za a yi kwansa a kyankyashe shi. Ka san shi aljani ɗan kwai ne, in shi ba haihuwarsa ake ba. Kwai aljani ike ya kwanta aka yadda ki bike sai kwai 1000 ya tashi, kuma awa ɗaya ke, duk awa ɗaya kwai 1000 ke kyankyashewa. Ka san ku ayyaya ba dole su yawa ba, an gane ko? Allah ya halicci wa'annan aje. Sannan Allah ya kirkiro arwahu mala'iku tun daga ruhin Jibrilu har izuwa mala'ika nan da ake cewa ruhu, har izuwa mala'ika ruhu. Wani mala'ika ne, wallahi dole ka ji tsoron Allah. Mala'ika ne guda ɗaya Allah ya kirkire shi, amma kawunansa da yawa. Annabi ya je mi'raji sai ya ce, "Kai, ya sunan ka?" Ya ce, "Suna na Ruhuhu." Yace, "Na ga kayuwa a jikin da Allah, adadin kayan ka za su na jola ni ba ban sani ba. In na ƙirga nan sai nan su fito, in na ƙirga nan sai nan, na kasa gane kaina." Ko mala'ika ne guda ɗaya. Sai ya ce, "Jibrilu, an san yawan kan wannan mala'ika?" Ya ce, "Allah ya rubuta a cikin Lahul Mahfuz adadin kawunansa adadin 'ya'yan Adam daga farko zuwa ƙarshe su bakwai. In ya faɗi kiwo ya gaida Allah su ɗaya, daidai yake da mutanen duniya a ninka su bakwai." Shi sa Allah ya ce, "In kun bauta mun ban ƙara, in kun saɓe ni ban ragu ba. In da kuka samu Allah haka nake Allah, ba a daɗa ba a rage. Kawai kai abin da za ka yi ka zo ka same ni." Haka ba Allah ya ce. To mai wannan sifa, Allah ga wata wala, ba dole ka tsaya ka ba Allah ba, kai taka tsantsan ma da bunsa, ka bi shi a hankali. Shi Allah ba ya magana ji ba abin da za ka yi Allah wai ya ƙara da wannan abu, babu shi, babu. Sai dai ce ka yi kaza, ka yi kaza don bin doka da bin hukunci. Allah duk da ya tara wannan arwahu suka haɗu gaba ɗaya, wannan ruhi ga na annaba, na mala'iku, na aljanu, na 'ya'yan Adam, sai Allah ya ɗauko ruhi mafi tsada, ruhin Annabi Muhammad. Sai ce, "Kai ma je ka cikin wayancan arwahu."
La ilaha illallah. To daga nan ne fa Annabi Muhammad ina ruhi i kallo arwahun annaba nan sai ita ya danne duk wani ruhi da yake gun suka yi shiru. Allah ya ce ba in tambaye ku, alastu bi rabbikum? Annabawa, mala'iku, manzanni, mala'iku, ba ne ubangijin ku ba? Aka rasa mai ba da amsa, aka yi tsif. Sai ruhin Annabi Muhammad sai motsa, ya ce bala anta rabbuna, ai kai ne ubangijin nan. Allah ya ce na sani a halitta ta kaf in ne tambaya ba mai ban amsa sai kai habibi Rasulullahi. To annabawa ba za su iya riƙe ka ba, manzanni ba su iya riƙe ka, mala'iku ba sa iya riƙe ka, manzannin mala'ikun ba za su iya da kai ba. Je ka cikin zoninka wanda zai tafiya da kai, kai tafiya da shi. To tsaya ka ji jonin manzan Allah da ya fita daga nan sai ya tinkari la ilaha illallah. To da ya tinkari la ilaha illallah, kaga da ya tinkara ruhinsa sai ya shiga cikin wato wannan alifun na Allahu, sai wannan alifun na tafarida sai haɗiye ruhin manzan Allah, isarrafa shi, isarrafa, sai tura lallan, lallan ta sarrafa ya sai ta tura ha'un hakurin. Sai Allah ya ce ku duba hakurin mai rami. Ana kallon hakurin sai aka ga mimun ha'un mimun dalin, sai ga Annabi Muhammadu ta fito. Wannan harafin na sunan Annabi guda huɗu, mun jaye hasabe mun jaye dal, sai fito daga cikin la ilaha illallah. Wannan ha'un sai fitar da sunan Annabi, sai dalin ta riƙa ka Allah ya taba, sai ta ce Rasulullahi. Sai Allah ya ce mun samu sunan mu guda ɗaya, gashi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya ce zan fitar shi kan musulunci guda biyar, ga ɗaya mun fitas. Allah ya ce kuma sunan Annabin ba nasa ba ne, Allah ya ce nawa ne, domin ko an yarda da ni sai an yarda da kai sunan zai tafi. In aka yarda da ni Allah, kai ba a yarda da kai ba, Allah ce na wargaza wannan ibadar. Allah ya ce da mala'iku za mu kirkiro ta a ba sallah, a rinka dungura goshi a gaban mu kaɗai za a yi wa. In aka yi wani na ba ni ba, kowa aka yi wa wanne wannan abu ya zama kafiri. Da Allah ya tashi don gwanin ta sallah sai ya ce ba za mu sa ta zallanta a Qur'ani ba, za mu manna ta a ƙirjin habibi Rasulullahi. Duk malamin annan da na tasa daga Bakara zuwa Nasi, na ce izo ya kayan sallah raka'a bi a Qur'ani, babu. Kana ina sallah raka'a huɗu a Qur'ani irin wancan da muke, baka isa ka fito mun da ita a Qur'ani ba. Allah magariba uku baka isa ka fito da ita ba, tana ina? Tana cikin gabar Annabi Muhammad. Dan ka san da shi za a tafiya shi manzo Allah. In ka ga sallah a Qur'ani jona jona ce. Allah fa sai yake cewa qimu salata, me gaba, wa atu zakka, ku tsaye da sallah. Nawa? Ba adadin ta duk Qur'ani. Ba inda Allah ce kai mun asuba bi, babu. Sai Allah ya ƙyale Annabi Muhammad saboda me? Da shi za a yi tafiya a fadar la ilaha illallah. Ko za ka musulunta an ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu, me gaba, anna Muhammadan abduhu wa rasul, sai ka faɗe shi. To da Allah haka Allah ya tsaro zai tafi da manzon Allah. An gane? In kaga sallah a Qur'ani jona jona ce, ni ma na jona ta. Duk da ni ma buji buji ne. Eh to ai gaskiya ne, ni ba hafizi ba ne, amma dai sallah na ciro a can, na ciro a can, na haɗa ta, na tashi raka'a ɗaya. Amma dai a ce ga wata raka irin wannan da muke duk Qur'ani, na ce babu. Kuma na sha faɗa ce inda ko ina fatawa a zo a tsallako nan a karanto min shi wajen. Shi yasa duk Qur'ani ba suratul salat ba akwai? Babu. Kalli kuma girman sallah a azamul ibadat, ita ce mafi girman ibada. Amma Allah sai Allah ya ce a jikin ka za mu bata kawai, kai za ka koyar da ita. In Allah ya muku dungu sai Annabi haka, sai da Annabi zama darakata a fada Allah, shi yake shirya Allah abubuwa. Kuma Qur'ani ne ya faɗa. Yanzu ni zan gaya maka, shi sa ka ina cewa shi annabin nan fa dole sai ka tafi da shi. Yanzu misali na ce ba sallah irin wannan da muke a Qur'ani, sai dai jone jone. In an ce ana tsayuwa a sallah sai a ce eh Qur'ani ya kawo, sai a ce Annabi ya faɗo ci Allah hafizu ala salawat wa qumu lillahi. Sai Annabi ce to nan kun da Allah ce wa qumu lillahi, mu tsaya gaban Allah qaniti da muna masu biyayya, mu sa ta a sallah.
Zaka je da annabi ba Qur'an ne ce ku sa nan a sallah. Shi annabi Muhammad shi ne basirarsa da Allah ya cusa mar, sai ce a ɗauko tsayuwa a sa a sallah, sai a yi haka. Tsayuwa ba farilla ba ce? To an yi tsayuwa, sai me za a yi? Eh, sai niyya. An gane? Sai Qur'ani ce wa ma umiru illa liya'budu mukhlisina lahu dinahu hunafa'a. Ku tsarkake addini a zuciyarku. Shi sa da ka ɗauki buta ko kuma idan gama alwala kana zuwa za ka yi sallah, ka san kuma muna wani abu guda ɗaya, sai ka zo za ka bi liman sallah, sai ka ce wai Allahumma inni nawaitu ko ada amin. Wallahi shi kuma ba shi a rubuce, annabi bai taɓa yin sa ba, sabai ba su ba. Wani yaro ya ce wa ko wani ta majmu'un niyya, na ce tun da yaro na santa ai wannan ka aje ana maganar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk koyin da za ku yi da annabi Muhammad haka Allah ya ce. In ka ɗauko wani sai ce aje wannan. Wannan ba hujja ba ne, hujja annabi Muhammad. Kuma Qur'ani ya gaya ma duk koyin da za ka yi ga annabi nan je kai. In yi ce to ma atakum rasulu fa khudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo muku da shi ku karɓa, in yi ce ku bari shikenan ku bari kawai, an gane ai. To kaga a nan dan uwa, annabi sai ce niyya a zuciya take. Kar ka zo gun sallah ka rinka Allahumma inni nawaitu kaza. Idan liman ma ya ruku'i sai ba kana ada ada sai dago da kai. Wallahi mai saurin dagowa ne. Kuma an ce ma wannan ina yake, kaga an annabi ba, sabai ba su ba. A Buhari babu, a Muslim babu, Tirmidhi babu, Nisa'i babu, Abu Dawud, Ibn Majah, Six babu. In malam fiqh ne je ka ɗauko Iziya, babu a cikin ta, babu a Risala, a Askari babu, cikin fiqh sunna babu, Lawal Sani a Karabu babu, duk babu a ciki. Amma ya ce da akwai majmu'un niyya, na ce wallahi na san littafin. Na ce duk wayannan malaman duk ba sa ba. Har izuwa irin su kawaidin nan su Azari a shiwa duk babu a ciki. To kaga ka zo ka ce kai gashi, sai a ce a wannan daban, shi ma ya ƙoƙari irin nasa fatawarsa ce, amma babban fatawa fatawar manzon Allah ita za ka sha kan. To kaga nan niyya a zuciya za ka kudurce kawai. Liman yana kabbara, kai ma kawai za ka yi, ba ka da wani abu za ka faɗa. Tuni niyyar ka ta je gun Allah, wa za ka bauta Allah ka sani, shi kuma Allah ya sani. To sai aka ce to nan niyya ce. Yanzu nan da hafizu ala salawat doma umiru a izu ɗaya suke, a sumuni ɗaya suke, wannan tana can, wannan tana can, sai a ɗauko a jona dan a jajjona a tashi raka'as. An gane abin da nake nufi? Da haka ba za a jona a tashi raka'as. Sai a ce to sai kuma me? Sai kuma kallon alƙibla. Ƙur'ani ya ce da annabi Muhammad fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Muminai fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shatara. Haka Qur'ani ce duk inda muke a duniya Allah ya ce mu haɗa kai, alƙiblar mu ɗaya ce. Gu ɗayan nan da annabi ikalla, kai ma nan za ka kallata. Ba an samu ba? To ka ji dalili. To kaga a nan a waje ɗaya suke wayannan, fa walli wajhaka a gu ɗaya take, suna daban-daban ake cuccuwa don a haɗa. To sai a ce to ka samu kallon alƙibla, sai kuma me za ka yi? Sai ka bar harama, ita ce kan sallah, kana ɗora ta ka sa kai, sai ka sa idan sallah, ka sa mata kunne tana da shi, ka sa mata baki, ka sa mata hannu, ka sa mata ciki, ka sa gwiwa, ka sa kafa. Kafarta kana yin sallama sai ta gun Allah. To an shine ai komai annabi ya faɗa, ice idan ka soke idanta za ka je gaban Allah sallah ka bata da ido. Don ba ta da ido a cikin afuwa ta Allah ya ce da mala'iku na fulfulin da a duba a ga akwai mai ido, eh, sai Allah ya ce to me masa abuwa ɗau nafila a jona ma a can. Shi sa annabi ce ka rinka nafila kan kai sallar farilla, za ta yi ma aiki a nan gaba. To kaji ba? To da Allah dan annabi mai Qur'ani ce wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah girmama. Sai annabi ya ɗauko nan a sashi a kabbara, a rinka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da babu ma sami Allahu liman hamida, daga baya ne aka same ta. Shi ma sahabi ne da ake ce masa Ibn Aqramal Ajalani. Annabi na sallah ya ce Allahu akbar, an gane? Sai annabi ɗago haka, sai wannan sahabi ce sami Allahu liman hamida.
Ana gama ce kai waye faɗi wannan? A wane ne ce kai ta yi daɗi a sa ta nan wajen. Ka san akwai abubuwan da sahabbai suka faɗa, annabi ya ɗauka isar saka isar saka a ciki. Dan idan sahabi ya magana ka girmama shi, annabi ma ya girmama maganarsa. Kakkare na to su ne addini. Wannan sabon an yi gwagwarmaya sun dasa ma la ilaha illa tun kana tsatson tsatso. Yanzu akwai abin da zaka ai sai dai ka nemi albarkar su. To kaga dan uwa anan an samu kabbara ta harama, annabi sai ce to duk abin da za a sallah ba inda Qur'ani can kai ka ce Allahu akbar, sami Allah, duk Qur'ani bai faɗi wannan. Annabi ne ya tsatsara ya tsatsara. Kaga idan ka je wala balin sai ka ce kul huwallahu ahad, iyanan ba Fatiha ba ce? To Fatiha an ba ita ba sallah. Da annabi ga ya sahabbai wani karatu suka tada sallah kawai sai suka yi kabbara, da suka yi kabbara an gane kawai sai suka sunkuya. Sahabin da ya ta sai ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana. Kai kai na jiyo ku Fatiha ba ce ka ce bakara kuma ta sara min alquran, mu karanta abun da ya sauka. Sai ce a bar da sallah sai an mata Fatiha. Sai annabi ce to ku tsaya. Sai ya tsara Fatiha sab'un min almasani wal qur'anil azimi. Haka Allah ya ce za a karanta bakwai abun biyantawa da alqur'ani mai girma. Sai annabi ce to a ɗau Fatiha a karanta ta. Jibril ya ce wuta Allah bakwai ce, akwai jahannama, jahimu, lazza, sakara, hudama, hawiya, sa'ira. Idan al'umma annabi Muhammad ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce Jibrilu a ɗauke ma wuta hawiya ta farko. In ka je wala bali, sai Allah ya ce ku ɗauke ma wuta ƙarshe jahannama. Na rantse da sirrin zati na, wannan bawan da ya mun wannan sallah ya karanta Fatiha, abu ɗaya zai hana ba shi aljanna, mutuwa. Ai za ka yi ki a rubuce, in kai Fatiha a sallah kai dan aljanna. Abin da zai hana ka karɓi aljanna mutuwa. Kana mutuwa za a zana ma kai dan aljanna ne. Al'umma annabi aka yi wannan kyauta, ba mu dace ba. Da a can baya ba su taɓa Fatiha ba, duk al'umma har annaba ba sa yin Fatiha suna sallah. Ba wani annabi ta tsaba gaban Allah ya karanta Fatiha a sallah, duk annaba babu shi. Allah idan Annabi Ibrahim ne sufi Ibrahim su zai karanta, in Isa ne ya karanta Injila, in Musa ne ya karanta Attaura, idan Annabi Dawuda ne karanta Zabura, ba su suke yi ba. Amma Qur'ani Allah ya hana, ya ajiye shi, ce na annabi ne. Ko Annabi Nuhu da aka yi wannan jirgin nasa da zai ce ya rabbi na hada jirgin, ya za a yi? Sai Allah ce za mu baka aran ayoyi guda biyu daga littafin Habibi Rasulullahi, za mu baka totur, za mu baka burki, amma da ka gama ka damar da shi cikin littafin da shi za mu saukowa. To ka ji fa girman da Allah ya bamu. Aka bashi Jibril ce Allah ya ce in ka tashi nan gun za ka murɗa ka ce bismillahi majariha, zai in yi daga tsalle daga nan sai je Kaduna. Kambol ike jirgin Annabi Nuhu, ba wai tafiya ce irin wannan ta jiragai ba. In za ka tsaya sai ka ce wa sai ha shine wurkin cak zai tsaya. Mu ga shi an bamu, sai ma ka gama ka kasa ya za ka yi da shi wancan an ba shi ya sarrafa, mu sai da za mu sarrafa ta ba. Allah ya samu dace. An gane? Kaga anan dan uwa an samu mai an samu kabbara. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za a yi Fatiha, in an yi Fatiha za a ɗora sura. Idan ka je wala bali da ka ce qul huwallahu ahad iya nan, za ka iya sallar Juma'a da ita, za ka yi sallar Idi babba ko karama, za ka yi hamsu salawat. Sai dai a ce ka takaita, amma duk duniya ba malam ce ai aya ɗaya kai sai ka ce a takwas takwas na yi, na karanta Fatiha aya bakwai, na ɗora qul huwallahu ahad iya nan, in an jona nawa kenan? Takwas. Sallah ta yi, ba zai ce sallah ka bate ba, sai dai a ce ka takaita, kuma dama an fi son ma takaita wasu don kowa ya tafi uzurinsa. To ai haka ne, Allah ya samu dace. To ƴan uwa, a taƙaice ne irin wannan za ka ba har ka haɗa. An gane? Kaga idan ka zo kai ka gama sura da Fatiha, sai me za a yi? Ba sai ruku'i ba? To Qur'ani sai ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma raki'in. Sai annabi ce mu ɗauko warka'u ma arraki'ina, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i mala'iku. Idan kai haka, Qur'ani ya ce warka'u ma raki'ina. To duk Qur'ani bayan da Allah ce in kai ruku'in ka dago, babu shi. Annabi Muhammad sabai suka daɗe suka daɗe a ruku'i, ce ah Ba ku dago ba, ka ce muna neman irfa uru usu, ku ce ba ta Qur'ani tana jikina. Ku dago, an ce wa ya ce ku dago, ku ce Annabi Muhammad ne. To dan Allah, annabin nan in ba shi wa zai iya tafiya? A addini ma ba ka iya komai ba. Annabi ce a dago, in an dago me za a yi? Sujada za a tafi. Qur'ani sai ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sabai ce manzo Allah ce to Allah ya ce ai sujada in ya zamo shi kadai ake bautawa. Wallahi da suka yi sujada ne sai suka miƙe, ce ba haka ake ba, ku tsaya ku gani. Ni na san Allah, na san abin da yake so a sallah. Ya yi sujada, idawo, i koma, ya miƙe, ce ɗaya kenan. Duk Qur'ani ba wannan karatu. To annabi in baka tafi da shi ba za ka samu nasara? Addini ma ba za ka iya ba. Sai me in bai gama sallah ba sai zaman tashiya ba? Qur'ani ya ce fa iza faragata wa ila rabbika, shine dalilin zama a cikin sallah. Kuma kaga ɗaya aka yi, amma annabi ce sallar la'asar tana da zama biyu, magariba tana da biyu, ɗaya ce mai zama ɗaya, ce asuba. To dan Allah dan annabi, kai ga abin da annabi ya gaya maka. Azumin Ramadan nawa muke yi? 30 ko ba ɗaya ko? To tun daga Bakara zuwa Nasu ba inda Allah ce kai azumi 30 ko ba ɗaya. Na sha faɗa, inda akwai ina fatawa, duk Qur'ani babu. Wallahi wannan iman geji shine Annabi Muhammad. Amma Qur'ani da inda Allah ce ku yi azumi 30 ko ba ɗaya babu. Ya ce da fa man shahida minkum shahra falyasimhu. Wanda ya halarci lokacin watan Ramadan ya azumce shi. Amma Allah ya ce guda kaza ne, sai ce ku je ku tambayi habibi Rasulullahi, shi zai muku gejin sa ce guda kaza ne. Ana zuwa ya ce 30 ba ɗaya. Idan hadari ya hana ko hazo ya hana ko jan wannan na shafakin ya hana, ku ƙara kwana ɗaya zama 30. Ba mu da wata mai 31, washe gari a ɗauki azumi. Wa ya gaya ma wannan? Annabi ne ya gaya maka. Wai na gaya ma shika-shikan musuluncin ma da kake tunani a kai, haka Allah yi wa Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Duk abin da zaka motsa sai annabi ya shiga ciki. To shi sa ƴan uwa, wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Shi annabi a zamaninsa, kamar inda na faɗa, wallahi tallahi shi ya tallata Allah, Allah ya tallata shi. Ba a taɓa yaɗa Allah a duniya ga bakin wani annabi ba sai a bakin Annabi Muhammad. Kuma yaɗan ya kai shi sa Allah da ya tashi sai ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, sai ya ajiye su a saman saman bakwai. Sai ya ce da su wannan annabin shi na fara ƙirƙirowa a cikin kun fa yakununa. Jibrilu, sadda na ƙirƙire shi babu ku, ban halicce ku ba sai dan shi. Jibrilu, ban ƙirƙiri duniya da abin da ke cikinta ba sai dan shi. Me za ta yi min duniya da abin da ke cikinta? Allah ce ni alganiyu, ni mawadaci ne, ba na buƙata. In sama da ƙasa ba musulmi, kowa kafiri ne, Allah ce ban ragu ba. In sama da ƙasa kowa ba kafiri, mai imani ne, Allah ce ban karu ba. In kayi wa man jahada fa inna ma yajahidu, haka Qur'ani ce, inna la laganiyun anil alamina. Duk ƙoƙarin da ka, Allah ce kanka kaiwa, ni ba ni kai ba. Shi sa Allah da ya taya saboda gwaninta yake gaya Annabi Muhammadu siffofinsa, sai ce ka gaya al'ummarka, ni Allah subhanahu wata'ala ban da farko, ban da tsakiya, ban da ƙarshe. Ka ji ba? Ita kuma ka gaya musu a tsarin sifata ba na motsi ko kaɗan. Allah baya motsi, shi ko ba a daskare ke kamar dutse ba, ba bi ta ba kamar bishiya ganyen ta ya motsa icen ba. Allah ce ba haka nake ba. Sannan ice kuma ka gaya musu ni ba namiji ba ne, ni ba mace ba ne, ni ba mata maza ba ne, ko ban riki kowa ba. Kowa ka gani bawa na ne, ban da alaka da kowa sai bawa. Ice na kora uwa, ban da ita, ban da uba, ba kaka, ba kaka, ban da ɗa, ban da mace. Ice kuma ka gaya musu ni Allah ba ni na ɓuya na halicci kaina da kaina ba, ni ba halitta ta aka yi ba. Haka na fito na ce ga na Allahu, ku zo ku bi ni. Kuma haka ake bin Allah har yanzu, haka za ka bi shi. To kai wanda Allah yake da wannan sifar, ya ce shi bai halicci kansa da kansa ba, shi ba halittarsa aka yi ba. Haka ya ce ga na Allah, haka za ka tadda shi, ki kashe ka kuma ba ka yadda ba. Wallahi ba ka yadda. Lokaci yayi. To ai ba faɗa annabin mu kai. Allah ya saka da alheri. To a tashi haka ba ai ko kaɗan ne ba.
Eh, ai sabon ango ne shi isa. Eh, Allah ya saka da alheri.
Tara goma saura minti. Saura minti 2 kawai.
Saura minti 2 ko?
Saura minti.
An gane ko? Ba mu ɗauki mu'jizar annabi guda ɗaya. Ko? A ɗauki guda ɗaya sai a rufe da ita. Annabi Muhammad. Allah ya ba shi mu'jiza a doron Maka guda 75. 75 aka ba shi a doron Maka. To mu ɗauki guda ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar inda aka sani, shi annabin gwagwarmaya ne. Kuma wallahi wajibi musulmi ya so manzan Allah fiye da uwarsa, fiye da ubansa, fiye da matarsa, fiye da 'ya'yansa, fiye da danginsa, fiye da gidansa, fiye da dukiyarsa, fiye da kowa na duniya, fiye da kamfanin kan kana da shi. Haka Ƙur'ani ya lissafa abu takwas, ya ce idan ka ji ɗaya daga cikin waɗannan ya fi annabi, kai fasiki ne. A Ƙur'ani kuwa ice ma kai fasiki ne akan annabi, to tsaya ka da baya. Sai ya ce ka ce da duniya: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha. Haka Qur'ani ya faɗa abu takwas, ya ce idan wa'annan suka zamo ahabbu ilaykum min Allah wa rasuli wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. To dan Allah kalli girman uwa fa. Qur'ani ma sai ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini. Sai Allah ya ce tattaro uwa da uba mai da su ba da ko annabi Muhammad sashi a gaba. Ya fi babanka da baban, kalli girman uwa da girman uba. Amma Allah ya ce ka kallaci annabi, in ka ji babanka da babanka sun bi shi, kai fasiki ne. To yaya? Shi sa duk wanda zaka ji ya ce ko ka so annabi, to Qur'ani gashi ya faɗa: ahabbu ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. To kai Allah ya kira sai dai muka da Qur'ani ba. Allah ya ce ma fasiki, wallahi abu ya lalace. Fasiki ko ba na mace ba, na dan wuta. In ka ji Allah ya ce fasiki ko kafiri ko mushriki ko munafiki, wanda za su ga wuta ne. Munafiki ba na kan da kaliba, wannan shashasha ake ce masa. Wato dan ka zauna ka yi da wancan, ai shashanci ne wannan. Eh, munafiki wanda zuciyarsa ta ƙi karɓar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. An gane? Kuma wajibi ne musulmi ita ce ma irin soyayyar da zai manzan Allah. Yanzu wannan taron dan wa aka yi shi? Dan wa aka yi? To Allah Qur'an ta ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce kul, ka ce. Kaga idan Allah ya tashi zai magana, baya gaya ma kai da shi, sai zai ce da annabi gaya musu. An gane? Qul bi fadlillahi, ka ce da falala Allah. Aka ce sai dai Ali, waye falala Allah? Ce annabi Muhammad. Kana da hujja? Ce eh. Idan kai wa Allah sallah, Allah ba zai ma sallah ba, domin Allah ba musulmi ba ne, kuma shi Allah ba kafiri ba ne. Ba ka ba ne? Musulmi ne shi. Allah ba musulmi ba ne, shi ba kafiri ba ne. Sai dai Allah ya faɗa, ni ba ni ya faɗa ba, amma ya ba da amsa. Ya ce idan musulmi ne, waye bautawa? Aka ce ba. In kafiri ne, waye kafircewa? Babu. Ce to ku ci gaba da harkar. Ba ya ba da amsa ba? Ya ba da amsa. Sai dai al-sufi ne. An gane ai. To kaga a nan dan uwa sai ya ce in kai wa Allah azumi, Allah ba zai ma azumi ba. In karanta Qur'ani, ba zai karanta ma Qur'ani ba. Yace amma in kace bi sunan Annabi Muhammad, kai man salati, kace Allahumma, sai Allah ya ce na'am abdiya, salli ki salati. Ya ce nawa? In kai dai, Allah ya ma 10. In kai 10 ya ma 100. In kai 100 ya ma 1000. In kai 1000, ka yanta kanka daga wutar Allah. A wata ruwaya, ka faɗa da ka faɗa da annaba da jagoran za a shiga aljanna ranar alkiyama. An rabanta ko ba a rabanta ba? To ba abin da za ka yi Allah ima ka sa shi aiki sai salatin manzon Allah shi kadai. Sai aka ce wa bi rahmati, da rahama Allah. Wa ya rahama Allah? Sai manzon Allah ya shiru. Sai dai Ali ce ya Rasulullah, kai ne rahama Allah. Ali kana da hujja? Ya ce eh. Qur'ani sai ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce.
Ba mu aike ka duniya ba sai dan ka zama rahama ga alam. Sai na ɗauki sakafatin Rasulullahi dan gano me alam kuma ya shi rahama annabuwa ta sabuwa ta ƙyale. Da na duba sai na ga ashe alaminan da Allah ya faɗa, annabawa 124,000 sunansu alamina, manzannin sunansu alamina, mu 'ya'yan Adam gaba ɗaya sunan mu alamina, aljanu sunansu alam gabaki ɗayansu. Sannan in ka duba dukkan duniya, duk abin da ka gani a duniya sunansa alamina. Ƙasa ta ɗaya da mala'ikun ciki sunansa alamina, ƙasa ta biyu da mala'ikun sunansa alamina, ƙasa ta uku da mala'ikun sunansa alamina, ƙasa ta huɗu da mala'ikun sunanta alamina, ƙasa ta biyar da mala'ikun sunanta alamina, ƙasa ta shida mala'ikun sunanta alamina, ta bakwai da mala'ikun ciki sunanta alamina. Wa mata tattara da Qur'ani ya faɗa duk sunansa alam, alamina ga baki ɗaya. To fito daga ƙasa ka bi sama ta ɗaya. Me a cikin sama ta ɗaya? Mala'iku ne. A mala'ikun nan na sama ta ɗaya akwai waɗanda ake ce musu rafu-rafu, su suke ɗauko Ƙur'ani a fadar la ilaha illallah su kawo sama ta ɗaya su ajiye. Daga nan Jibrili ke ɗauko ya kawo duniya gun Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. To mala'ikun da suke rafu-rafu, akwai Baitul Izzi, shi ma a nan yake, a nan ma ake ajiye wahayin. Daren Lailatul Qadari shi ma yana cikin wannan Baitul Izzin, a nan ake ajiye shi sai shekara ya sauko. Jundullahi ba sa sauka sai a watan Ramadan a daren Lailatul Qadari, su ma suna wannan sama ta ɗaya. Ruwan Alkausara yana sama ta ɗaya, an gane ai. Mala'iku daka daka suna sama ta ɗaya, duk tattara su sunan su alamina gabaki ɗaya. Sama ta biyu da mala'ikun sunanta alamina, sama ta uku da mala'ikun sunanta alamina, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, saba a samawati libaqa, duk sunansa alamina. Mustawan sunansa alamina. Sidratul Muntaha da mai gidan Jibril fito da shi da ita Sidratul Muntaha din, dora su a can, duk sunansa alamina. Da ko hijabai sunansa alamina. Lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, qaharutu, dora mun su a can, sunansa alamina. Da ko hijabai sunansa alamina. Da ko rana, wata, taurari sunansa alamina. Da ko girgije da ruwa da tsawa da walƙiya da iska da ƙura da wannan kankara, duk tarkata su a can, sunansa alamina. Da ko alkursiyu da Allah ce wasi a kursiyu hus samawati wal arda wala yaquduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul, haka Allah ya ce. Alkursiyu na ta ninka duniya su bakwai, ta ninka sama ta ɗaya su bakwai, bakwai su bakwai, dora ta a can, sunanta me? Sunanta alamina. Kat ɗauko al'arshin Allah, ita al'arshin sunanta alamina. A sama da ƙasa waye bai ci arzikin Annabi Muhammadu ba? Ba akwai shi. Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan, ba mu aike ka ba sai dan ka zama rahama ga alam. Abinda ba alam ba abu ɗaya ne, Allah shi kadai, amma Allah ya kaci da shi kowa sunansa alamina. Sai Allah ya ce ba mu aike ka ba sai dan ka zama rahama ga duk bayina ga baki ɗaya. Waye ba bawan Allah ba? Da kai iman da ba kai ba, duk bawan Allah ne kai. To yasa ƴan uwa, shi Annabi Muhammad wani abu ne da Allah ya ba mu. Wallahi ko aljanna ka samu, idan baka je wa Allah da Annabi ba dai, ko a Ka'aba ka mutu, sunanka aikinka wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To ai Allah ne ya ce da Jibril, Mika'il, Israfil, Azrail, ku bincika tun daga sama ta har zuwa fada ta, duk inda suka sai suka an rubuta Annabi Muhammad. Wayannan mala'ikun fa suka gama tacewa tas, sai Allah ya ce to ka kun gama. Suka zo da rizal, ya rabi wani gumma da ka dasa sunan ka mun ga an cire an sa shi a gun. Sai ya ce ai ba dan shi ba gumma da ban halicci gun ba, shi ya fi gun da aka sa shi a wajen. Kaji bayan da Allah yake gaya mala'iku. Ƙarshen ma Allah sai ya ce Jibril, je ka aljanna ka ga me a cikin ta. Jibril ije aljanna, ice Durwaru Allah ya ce in shiga aljanna, ya ce gata. Makullin ba ya ce a bai baka ba, ya ce bai wance. To je ka duba, sai ga an rubuta la ilaha illallah. Jibril ka la ilaha sai da ya 380,000, wallahi mukullin ko watsi bai wani aljanna. Sai ce to Durwanu wallahi bai motsa ba. Ce to ka je gun Allah ka ce kayi kiransa, kayi kiransa, mukullin bai motsi ba ka mabudin. Ila ce ya arhamar rahimin, ya giyasal mustaqisin, ya rabbi ana abduka. Yulji Allah ni bawanka ne, ka aike ni ba dan ki ba, amma na je ne kiranka Allah ka ji ni.
So 380,000 ƙofa ta ki buɗewa. Ice yanzu baka san mabuɗin ta ba, je ka tsakiya. Ka karanta abin da yake tsakiya za ta buɗe. Ina zuwa sai karanta sai ce Muhammadun Rasulullahi. Hayo sai ta buɗe. Dole ce to al'umma sai sun yi taka tsantsan, ko aljanna aka baka certificate, wallahi mabuɗin Annabi Muhammad ne. Mu kullum Allah ne. Kenan in baka je da annabi za ka shiga? To kullum abin da ake so da bawan Allah sai ka riƙe fa annabi a nan da daraja. Allah ya ce waqiruhu wa azimuhu. Kai ku ƙarfafa annabin nan. Allah ya ce wa ku girmama mun shi. Na haɗa kaina da shi. Na ce wa atiullaha wa atiur rasula. Ice kuma wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ice qul atiullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Kaji wanda Allah ya ce hatta kai ma saboda biyayya ya ce in baka ba annabi ba kai abun Allah kafiri ne. Kaga magana ta kare. Kisa kullum ake cewa da musulmi ka tsaya ka nutsu. Annabi shine madafa, mafaka, malaba, shine junnatun minan nari. Shi kadai wallahi. Me yasa sun alkiyama ta zo ba annabawa ba ma jin waƙa suna cewa sai a je gun wannan annabi sai ce ku tafi gun wani, ba ka ake cewa ba? To Allah ya hausu nansa, ka san ba a ranar shi Allah kansa masifaffe ne. Haka ya faɗa. Ka san akwai kalmomin da ana faɗa sai ka ji kamar ana gaya Allah maka magana, shi yake faɗa. To ya ce almuntaki mu ne ko ba shi faɗa ba? To ya ce ni ko masifaffe ne mai ramo gayya, wallahi abin da ka zo da shi zama. Shi sa sai a dogon wannan annabi ce ya rabbi la as'aluka al-yawma illa nafsi. Allah ni ba ruwana da kowa, kawai kaina nake so ka fitar da ni. Annaba ba to kai fara hula za ka yi. Wancan annabin yana so isille duk a gama zuwa duk kuma annaba nan kam wallahi ba wani mai abu. Sai annabi ya ce kun san dabara, kowane annabi ya kwantar da tutarsa ƙasa. Ga luwa'ul hamd ce tutar Annabi Muhammadu. Na rantse da Allah duk wata tuta ta annabi sai ta je ƙasa, ta manzanni ta je ƙasa. Sannan annaba nan su taru su ce to ku zo mu tafi. Ga Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Nuhu, annabi ba ni sunansa, Annabi Musa, su huɗu su ne ulul azmi minar rusuli. Sun aka faɗe su a mutane an je ƙarshen girma. Aikin Annabi Musa shi kaɗai duk Kano sai ta je aljanna, amma a ranar ya ce Allah ni kaɗai nake so ku fitar da ni. Sannan ba a je gaban annabi a ce ya Rasulallah, tutan mu mun kwantar da mun zo ƙarƙashin luwa'ul hamdi. Allah ya hau sunansa, wannan sunan da ya hau ba mai sha, duk tsarkin aikin ka sai Allah ya kama ka da laifi. Kuma ni kama ka ba san me zai maka ba. Me annabi ke cewa? Ya arsat, ya ku wannan taro, ana laha, ana laha, ana laha. Na ce muku wannan ranar tawa ce ni kadai. Shi sa Allah da ya tashi ya ce alkiyama ta kace. Me za mu yi ta? Kowa ya zo Allah ya ce ba shi zan yi ba ni zai bi ba. In ka za alkiyama za ka bi Allah wani abu ne? Shi zai baka aljanna, ka gana nan fa za ka tare makwacin Allah za ka zama. Ka yi ƙoƙari ku shirya da Allah ka riƙe Annabi Muhammad. Na rantse da Allah duniyar nan gudan garo shi Allah yake mai da ita. Saman nan da ka gani sama ta bakwai a naɗe ta a fitar da ita a janye hijabai, an gane, sai aljanna. Tun daga jannatu adan har zuwa jannatul firdausi, gashi nan waje waje ne za a sama mata takala da lifta, za ka taka su ta tafi da kai sama, je ta aje ka inda Allah ya ce aje ka. To in baka tsaya kun shirya da Allah ba, ka matsa mar da sujada, ka matsa mar da addu'a da salatin manzo Allah, Allah ya taimake ka, me za ka yi? Shekarun ka guda nawa ne? Wancan annaba an zo rana ga yadda suke yi. Annabi haka da hannunsa sai ruwa shar shar idoka a wannan yana alwala, annabawa suna tarar ruwa hannun annabi suna sha. A wannan rana fa sai annabi ya gama alwala, inda Allah ya zuhuri bai fara gun ba, inda Allah ya tajalli, inda Allah ya bayyana bai fara wannan kujerar ba. Nan ne ya yi bari kare gun kuma a nan Allah yake, ba wanda ya sai je nan gun. Annabi kawai sai faɗi sujada ta ɗaya, ya yi ta biyu, ta uku, Allah ce ya habibi irfa a saka salma ta sha. Dago da kanka, wannan rana taka ce, ni ma Allah ba ta bace, ni Allah naka ne, aljanna kuma taka ce. Ba ko mai matsayin Annabi Muhammadu idan baka riƙe shi a ranar ya za ka yi? To duk wani wanda zai gaya ma magana kan annabi, in dai ba zai tuntuɗa ka ba ne akan ka zo rabu da shi. A dole ka rabu da shi. A ce annabin da duk motsin da za ka yi wa Allah sai da shi, duk motsin da za ka yi wa Allah in ba shi wallahi Allah ba zai karɓi wannan abun ba.
Haka ai an gama magana. Shi sa Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mun dace, Allah ka sa rayuwar mu ta kyau. Duk wani tuntube Allah ka cire mana shi. Alfarmar kadarin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Shikenan ko? To mi salati ga Annabi alaihi salatu wasalam. Amin.